Cikin ikonsa mun san duka irin abubuwan da suka same shi tun lokacin yana kansila, irin rigingimun da aka yi. Mafiya yawa 'yan uwansa duka saranda suka yi, suka shika, suka bi Yarima don a sha kiɗa. Amma ya tsaya ya jajirce, duk abin da ya kamata ya yi, ya yi a wannan lokaci. Shi watakila ba zai san an sani ba, kuma watakila sai ya ɗauka ma an sani, abubuwa suka taso sai a manta. Shi irin wannan abubuwa ba a mantawa. Shi alheri muhimmin abu ne in aka yi maka karka. Ya ci zaɓensa, ya je majalisa, suka yi kutun-kutun, watakila ma saboda wancan jajircewa da ya yi sai da suka raba shi da kujeras. Kuma na san watakila lokacin da ya je saranda gurinsu, watakila da sai su ban kujerar, da watakila yana nan yanzu zero. Duk wannan abubuwa ne wanda suke darasi. Kada abu ya zo wani na nan shi sarƙa, in ka ɗauki sarƙa irin wacce mata suke. To irin wannan darasi ne wanda kullum muke gaya mutane su yi haƙuri. In an zo za a yi kwamishinoni ko za a ɗauki gwamna, gwamna ba shi kaɗai ne ba. In za a ɗauki sanatoci, sanatoci ba su kaɗai ne ba. In za a ɗauki House of Reps, ba su kaɗai ne ba. In za a zaɓi kaza, yanzu abubuwa ne ake ta yi. Yanzu wasu daga yawa sun zo gabana jikinsu har rawa ike yi akan duniya fa ga ɗakin nan ya faɗo zai faɗi, mukamai za su ƙare. Wani gani ke yi duniya, kuma wani wanda aka ba wai wani jiya, yau aka baka wani aka bashi wancan na jiyan yayi wasa sai ce ina ma da shi aka bari ya zo ya karɓi wannan. Amma wanda aka ba jiya shi yana ta murna, yana zaton duniya an ta yi kyau. Shi kuma wanda ba a ba ba ina na yana shirin ya fara zagi. To irin wannan mutane ya kamata duka a yi haƙuri, a ba a hankali. Abubuwa da yawa za su yi ta tasowa, tasowa, kuma kowa da ba su yake samu. Haka shi ma ɗan majalisar tarayyar mu, kowa ya ga irin haƙurin da ya yi, ya shigo cikinmu, duk da ba da shi aka fara ba. Da a wancan lokacin yana tare da masu gemu, duk da har yanzu na zura ido, na zura ido in ga ya aske nasa gemun, ya ƙi aske. Amma dai ba komai, kowa ya zamansa da nasa. To mu kullum abin da muke ta ƙoƙari shine kar mu ƙyale abokan hamayya su yi wa masoya dariya. Ba ma son wannan. Shi sa da yawa waɗansu sun samu mukamai ta irin waɗannan, ba za mu ƙyale a yi maka dariya ba. Inda an ƙyale shi da an masa dariya. Kuma shi wanda aka ce haƙuran da ya haƙuran, a yanzu ba zaman banza yake ba. Ko zaman banza yake? Ba zaman banza yake ba. Shi ne a lokacin da ya ce su ba su yarda ba, saboda haka ne dole ne sai sun ɗau wani mataki. To wani mataki za ka ɗauka? Kaga duka da shi ɗin da kuma shi wanda ya haƙura mai mukamin, ai dai haƙurin yanzu ya kai su inda yake kowa. Ita rayuwa ba sai ka yi ɗan majalisa za ka yi rayuwa ba, ba sai ka yi kwamishina za ka yi rayuwa ba, ba sai ka yi ɗan kwangila za ka yi rayuwa. Abubuwa ne sun fi dubu ga su nan. Abin da ake buƙata kurin mutum ya yi haƙuri, ba na mukami ba ne. Babban rabo shine shugabanni sun zo na ƙwarai waɗanda ina zuwa. Kowa ya tafi ya je kwantar da hankalinsa. Babu wani wanda yake cin rabon wani. Rabonka naka ne, kuma abin da Allah yi za ka yi ɗin nan shi za ka yi, kuma komai kuma da lokaci. Wanda ya samu yau, jiya ya samu? Ai bai samu ba. Wanda ya samu jiya fa, shekaran jiya ya samu? Wanda zai samu gobe ya samu yau? To haka abu yake tafiya. Saboda haka ku kwantar da hankalinku. Kuma alhamdulillahi gashi nan an samu wakilci, kuma in Allah ya yarda an yi sa'a da jihar Kano. Duka za su ci gaba da samu. Amma babban abin da nake son ku gane shine ita local government ba ta take kawo mukami ba. Mutum shi ke kai mukami local government ɗinsa. Shine mahimmancin kowa ya zama tsayayye, ya jajirce.
Ya zama mutumin kirki, ya zama mutum mai haƙuri. In aka yi wannan, sai ka ga Allah ya kawo tsari mai kyau. Kowa ya san irin ƙoƙarin da kuka yi a Rogo. Da so ne aka fara zaɓen nan ma aka soma haya haya, aka soma menene, da yawa ba mu ji daɗi ba. Daga baya shugabanni kuka tsaya, kuka jajirce, har Allah ya sa aka sa abu a kan layi, aka zaɓo, aka kawo tsari mai kyau wanda har aka zo aka yi nasara. Shi kansa speaker yana ɗaya daga cikin kujeru kaɗan wanda ni yanzu ba ma na shaida shi, yanzu ya zama protocol. Kamar ya fi shekara 100 na protocol. Saboda haka, kagan Najeriya yanzu watakila Rogo ce tafi ko'ina ma ɗiban abubuwa. Na? An yi announcing ne?